بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a wannan masallaci na Annur da ke Wuse 2, Abuja, don tafsiri zuwa ga iyaye mata. Kamar yadda za ku tuna, a darasi na ƙarshe mun tsaya a kan aya ta 58. Afuwan, muna cikin sura ta 58. Mun yi karatu a aya ta 1 da ta 2 da ta 3 da ta 4 a cikin darasi biyu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 3 a kuma daidai kan aya ta nawa? Aya ta 5, insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. A jiya ban samu gabatar da karatu ba, sai dai na turo a wakilce ni. Akwai darasi da aka gayyacen a Kaduna wanda NTA suka shirya da FRCN da kuma VON, Voice of Nigeria. To na tafi gabatar da darasin ne a Kaduna, so na tafi da safe aka yi, na dawo kuma aka yi tafsirin maza. Darasin iya da muhimmanci, sau ɗaya suke shirya annual lecture din, kuma a wata na Ramadan, wanda sukan yi shi live ne a NTA da FRCN din da Voice of Nigeria din. To ganin muhimmancin darasin da suka matsa, wanda a Ramadan ban cika son tafiya ba, amma ganin abu ne na ƙasa gaba ɗaya ko ma na gaba da haka gaba ɗaya, wannan ya sa na amsa din. Ina fatan kun amfana da nasihar da aka yi jiya. To alhamdulillah. Yau da ikon Allah za mu tashi cikin sura ta 58, wato Suratul Mujadila, a aya ta 5. Gabanin akwai 'yan takaitattun tambayoyi da za mu amsa insha Allahu ta'ala. Na farko ta ce, malam, salatu duha menene sura da ake karanta kuma raka'a nawa ake yin ta? Na yi bayani ina ga gamshashe akan matsala ta salatu duha a tafsiri na maza, ko in ce tafsirin maza da mata, tunda wanda ake da yamma na maza da mata ne. Wanda sallah ce mai falala, ainihin salatu duha ita ce salatul awwabin, sallah ta bayan Allah na ƙwarai. Kuma wanda ya yi zauna yi sallan asuba ya ki miƙewa a wajen sallansa har gari ya waye ya sallace ta, Allah yana ba shi ladan hajji da umra. Man sallal ghada thumma qa'ada yadhkurullah hatta tatla shamsu kana ka ajri hajjatin wa umra tamma tamma tamma. Annabi ya ce cikakken lada Allah subhanahu wa ta'ala yake bashi. A wata riwaya kuma ana bashi cikakken lada na umra. Salatu duha tana wadatar da mutum akan dukkan ayyukan alkhairi a wuni da bai yi ba. Duk wani aiki da ya dace mutum ya yi, inda na nafila ne ko mustahabbi ko na kwadaitarwa, salatan salatu duha na tsaya a matsayin wannan aiki din, kamar yadda hadisi ya zo, yusbihu ala kulli sulami min ahadikum sadaqa, fa kullu tasbihatin sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, wa kullu tahmidatin sadaqa, wa yujzi'u min dhalika raka'atay duha. Wannan raka'atai duha na wadatar wa mutum a matsayin waɗannan ibadu da bai samu yayi ba.
A magana mafi inganci, babu wata sura da ake karantawa a cikin salatu duha. Salatu duha, idan mutum ya raka'a ya karanta Fatiha ya yi ruku'i, ta yi. Idan ya karanta Fatiha ya kara sura, a masalan alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, yayi. Idan ya karanta li'ilafi yayi. Idan ya karanta idza jaa yayi. In ya karanta tabbat yada yayi. In ya karanta qul huwa ko falaki ko nasu yayi. Bi ma'ana akan sura, ko mutum ya ƙara sura ko ya rage yayi, ko ya ƙara wasu ayoyi ko kuma ya takaita akan Fatiha, wannan ya wadatar, ba dole ne sai mutum ya karanta wata sura zaɓaɓɓiya ba. A wajen adadin raka'o'i, akwai tabbacin mafi kankantan salatu duha, wato sallan walaha, amma babu magana tabbatacce akan nawa ne adadin raka'o'in. Mafi kankanta raka'a biyu ne mutum yayi sallama. Idan yayi biyu ya sallama, yana iya ƙara biyu ya sallama, ya zama nawa? Hudu. Yana iya ƙara biyu ya sallama, nawa? Shida. Yana iya ƙara biyu ya sallama, ya zama nawa? Takwas. A fahimtar wasu malamai mafiya yawanta takwas ne, amma ba a samu hadisi tabbatacce da ya iyakance ta ba. Don haka ake ga koda mutum ya ƙara zuwa 10 bai laifi ba. Amma dai a cikin kamar littafin Silsilatul Ahadithi Sahiha, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullahu ta'ala ya ga hadisin da ke nuna cewa an samu manzon Allah ya yi ta zuwa ga raka'a takwas. So ala ayi halin dai mafi kankanta raka'a biyu, amma nawa ne na mafiya yawanta wannan babu tabbacin magana ɗaya. Amma in akwai abin da ke zama kusa da daidai shine ana ga raka'a takwas ne, amma kuma ƙari akan takwas ko da raka'a biyu ne bai zama laifi ba. Don haka salatu duha sallah ce mai matuƙar muhimmanci da ya dace mu riƙa yi. Ana yin ta daga rana ta fito ta dan ɗaukaka sama kaɗan har zuwa kabilar zawal, gabanin rana ta yi zawali, wato kafin sallan azahar da kaman awa ɗaya ko abun da ya kama da wannan, tun daga wajen ƙarfe 7:30 ko abun da ya kama da wannan har zuwa 11:30 ko 12 ana iya salatu duha a lokacin. Ina mana wasiya da mu dage da yin ta. Ba sallah ce ta tsofi yadda muka ɗauka ba, sallah ce ta musulmai masu bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wasiyar da Annabi ya yi wa Abu Huraira radiyallahu an yake cewa ausani khalili bi thalathin, ya ce badadi na manzon Allah ya mun wasiya da ababe guda uku da kada na ba su. Na farko, sallan walha raka'a biyu. Na biyu, yin azumin nafila guda uku a kowane wata. Na uku kuma yin sallan witiri wanda ake a dare bayan sallan isha. A kowane hali ya ce na yi ƙoƙari na gana dawwama wajen yin waɗannan ayyuka na alkhairi. Zai yi kyau idan mu ma mun dage mun dawwama wajen gabatar da waɗannan ayyuka na alkhairi insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu. Malam, mutumin da ya rasa matarsa, Allah ya mata rasuwa, sai dangin da suka ce ba za su bashi ɗaya daga cikin 'yan uwanta ba. Tambaya nan shine, wa ya kamata ya aura, ƙanwarta ko sai dangin da suka ce za su bashi ɗaya daga cikin 'yan uwanta, wa ya kamata ya aura, ƙanwarta ko yayarta? A shari'a, kamar da ka sani, ya halatta ka tunda ba ta gidanka, ya halatta ka auri yatta ta ko ƙanwarta ta. Abinda aka haramta shine haɗa mata biyu a lokaci ɗaya da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko kuma uwa da uba ɗaya. Shine wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Hada waɗanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya shine haramun a lokaci ɗaya. Amma in dai ɗaya ta rasu ne a baka wata, duk wanda ka zaɓa yayi, ko yar kake so ko ƙanwar kake so yayi. Fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ba Sayyidina Uthman yassa, wa ya fara bashi? Na'am, Ruqayya. Da ta rasu sai aka bashi wa Ummu Kulthum. Kuma ta ƙara rasuwa, Annabi ce da akwai wata da an ƙara maka. Wannan yake nuna mana ya halatta ka aura, shari'a bata iyaka ba. Amma nasiha ta gare ka shine in za ka yi aure, ka auri ma'abociya addini. A cikinsu sai ka duba da yar da kanwar, wacce ce tafi addini, wacce ce tafi sanyin hali. To waɗannan su ne muhimmin abu, shine addini da hali ake dubawa a aure. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Addini da hali, mutum ya duba mace mai addini, mace ta duba namiji mai addini. Bayan nan kuma sai a duba waye mai hali na ƙwarai. Hali na ƙwarai kaman kunya, kaman gaskiya, kaman riƙon amana, kaman kyautata magana, kaman fatan alheri, kaman zaton alheri, kaman yawan sadaka fi sabilillah, kaman yawan haƙuri. Waɗannan ayyuka na nagarta su ake kira kyawawan ɗabi'u. To idan mutum ya duba a cikin wanda tafi addini da hali, to shawari na wannan za ka duba. Kyau wannan ribar kafa ne, amma hali ɗin da addini shi ya fi kyau muhimmanci.
Amma dukkan mace idan ba hali kuma babu addini, ko kuma dukkan namiji idan babu hali kuma babu addini, to asara ne zama da shi ko da ita din. So da haka duk abin da zaka duba, ka fara ba wa addininta da hali muhimmanci. Wallahu ta'ala alam. Malam, idan mace mai aure ta rasu kuma Allah bai bata haihuwa ba, shin wane ne ke da gadonta? Mijinta ne ko iyayenta? Jazakallahu khairan. Mijinta yana da gadonta, iyayenta suna da gadonta. A duka waɗannan suna daga cikin waɗanda suke magada. Ko da tana da 'ya'ya, mijinta zai gaje ta. Ko da tana da 'ya'ya, babanta zai gaje ta. Ko da tana da 'ya'ya, mamata za ta ci gadonta. Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu waladun, fa in lam yakul lahu waladun wa waritha abawahu fa li ummihi ath-thuluth. So da haka idan yana da 'ya'ya, iyaye suna iya ɗaukan 1 over 6, kashi ɗaya cikin nawa? Cikin kashi ɗaya cikin shida na abin da ya bari. Idan kuma tana da miji, mijinta nawa zai gada? Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahu waladun, ko fa in kana lahunna waladun, sai me? Falakum rubu'u mimma tarakna. So da haka idan mace ta rasu ba ta da ainihin 'ya'ya, mijinta zai ɗauki rabin abin da ta bari ne. In tana da kuma 'ya'ya, to mijin zai ɗauki kashi ɗaya cikin huɗu, shine gadonsa. Ita kuma idan bai da 'ya'ya, tana da nawa? Walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum waladun. Idan kuma mijin ne ya rasu bai da 'ya'ya, mace za ta ɗauki kashi ɗaya cikin huɗu. Idan yana da 'ya'ya kuma, sai su ta koma kashi ɗaya cikin takwas. Sau da haka ala ai halin cin gadon iyaye da kuma 'ya'ya da kuma miji ko mata, wannan ko akwai 'ya'ya ko babu, duka suna cin gado. Wannan shine magana mafi inganci. A iya kai akwai matsalar gado, za a iya kaiwa ko kotu a raba, ko kuma a samu wasu malamai a bayan su raba. Ba abu ne mai wahala ba in dai mutum ya karanta abin ya fahimce shi. Allah ta'ala ya taimake mu. Tambayoyin ba su kare ba naku kuma ga malam, don Allah, wai an ce idan mace tana jinin ciwo yana zuwa kaɗan kaɗan, wai a tsakanin salloli biyu mutum zai riƙa yin wankan tsarki kamar tsakanin azahar da la'asar? To wannan tambaya, wanka jinin istihaba, magana mafi inganci babu wanka a kanta, sai dai kawai babu laifi ya zama tana jaddada alwala inda kulli salatin. Wannan abu ne mai kyau, gabanin yin kowace sallah ta yi ƙoƙarin mai maimaita alwalarta. Rukuzatun min shaitan ne, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, rukuza daga shaitan. Kuma wani abin da ake buƙata, mace ta yi tsarki sai ta maimaita alwala kawai sai ta yi sallah. Amma wanka a kanta a cikin magana mafi inganci baya zama wajibi. Abin da ke wajabta wanka a kanta shine janaba ko kuma haihuwa, nifasi kenan, ko kuma haida. Koma bayan wannan, jinin istihada babu wajibcin wanka a kai, sai dai ganin damanta ne kawai ta yi wanka na jin daɗi. Tambaya ta gaba, mai ciwo ba za ta iya yin azumi ba, don Allah za ta iya ciyarwa? Oh, mace mai ciki saboda ba za ta iya yin azumi ba, za ta iya ciyarwa? Na amsa wannan tambaya shekara ta gabata. Ya halatta da ciyar mace mai juna biyu, tana da zaɓi akan za ta iya ciyarwa, dogaro da ayar wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. A tafsirin Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma sun tabbatar da cewa mace mai ciki da mai shayarwa sun shiga cikin wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ga waɗanda suke yin azumin da wahala, za su ba da fidiya na abinci ga miskini. Akwai wanda suke ga bai halatta ba, sai dai ta rama daga baya. Duk hujjojinsu babu wanda ya kai ƙarfin maganar Abdullahi Ibn Umar da Ibn Abbas radiyallahu anhu. Sun gina maganganun ne akan wasu 'yan bayan sahabbai da su suke da ijtihadi, amma ba za ka bar maganar sahabi da bata ci karo da maganar manzon Allah sanan kuma ta dace da fasaran Qur'ani ka ɗauki maganar wani dan baya. Abin da ya fi tabbata a sunna shine za ta iya ciyarwa kuma za ta iya shayarwa, a za ta iya ciyarwa matuƙar ba za ta iya yin azumin ba. In kuma za ta iya yi, sai ta yi azumin ta cikin wannan hali din, to ba sai ta ciyar ba. A ƙarin bayani mu duba koda littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Sheikh Salim bin Eid Al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdulhamid, sun yi magana mai tsawo akan cewa mace mai ciki da mai shayarwa suna iya ciyarwa, ba sai sun yi azumi ba. Wannan magana duk da akwai malamai sun ƙara juna ilimi, matsala ce khilafiyya, amma ta fi zama aqrabu ila sawab, ita ce maganar da ke kusa da daidai.
Wallahu ta'ala alam. Allah ya taimake mu. Za mu tashi akan daidai aya ta 5 insha Allahu ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
Innal ladhina, lalle ne waɗanda, yuhadduna Allah wa rasula, suke saba wa Allah da manzansa kuma suke gaba da su, kubitu, ana walakantar da su, an kaskantar da su, kama kubita alladhina min qablihim, kamar yadda aka walakantar aka kaskantar da wanda suka rigaye su. Wa qad haqiqa anzalna, mun saukar da ayatin, ayoyi, bayyinat, bayyanannu, walil kafirina, kuma kafirai suna da azabun, azaba, muhinun, ta walakanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga azabar walakanci. Wannan aya an saukar da ita ne don a kwantar da hankalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalilin irin cutarwa da waɗanda ba su gane musulunci ba suke masa, musamman daga cikin Yahudawan da ke garin Madina, Banu Qainuka, Banu Nazir, Banu Quraiza, da kuma munafukai da suke haɗa kai da al-Yahudu suke cutar da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai Allah ya saukar da ayar ya kwantar da hankalinsa. Mun ga irin cutar wanda aka masa, an ce masa mahaukaci. Annabi ya ce ma Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. An ce Qur'ani da yazo yake karantarwa waƙa ne, Allah ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma yu'minun. Suka zo suka ce Qur'ani bokanci ne, Allah ya ce wa ma huwa bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Sun cutar da shi, Allah ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Sun ce sha'irun kazzab, sun ce wa annabi dan sihiri kuma babban makaryaci, a'udhu billah. Duk waɗannan cutarwa an yi, kuma haɗin kai ne tsakanin Yahudu a wani hannu da kuma munafukai ta wani hannu. Su suke taimakekeniya suke cutar da shi. Zamansa a garin Madina sai Allah ya kwantar masa da hankali da wannan aya cewa ka sani fa duk wanda yake cutar da Allah da annabi, yake gaba da Allah da annabi, to ka sani cewa za a walakantar da shi, a kaskantar da shi. Bi ma'ana ba da kai yake faɗa ba, da Allah ɗin yake faɗa. Kisa Allah ya ce innal ladina, lalle ne waɗanda yuhadduna Allah wa rasula. Yuhadduna shine yukhalifunahuma wa yu'adunahuma, shine waɗanda suke saba wa Allah da annabi cikin umarnin Ƙur'ani da hadisi, kuma suke gaba da Allah da annabi. Shine asalin yuhadduna, suke yi wa Allah da annabi. Kuma duk lokacin da mutum ya saba wa annabin Allah, to Allah ya saba wa, saboda Allah din ne ya aiko annabin. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Babu wani annabin da Allah ya turo face ya yi umarni a yi wa annabin biyayya, amma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka biyayya zuwa ga annabin ana masa ne da izinin Allah. So haka bin annabi bin Allah ne. Mai yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda yi wa manzon Allah ta'a, to yayi wa Allah ta'a. Don haka kenan mafhumul mukhalafa, duk wanda ya ƙi wa annabi da'a, to bai yi wa Allah da'a ba. Wanda ya saba wa annabi, to ya saba wa Allah. Saboda daman annabi bai aiko kansa ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gare ki da gare ni da gare su. Shi yasa akwai hatsari mutum ya ce bai yadda da karantarwan annabi ba, a'a bai yadda da hadisi ingantacce ba, ko mutum ya aibata hadisi, ko mutum ya ci zarafin hadisi, wannan fitina ce iyaka. Don fiyayyen halitta baya magana ta addini akan son rai, sai dai idan Allah ya masa wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Bai taɓa magana akan son rai. Don haka innal ladina, lalle ne waɗanda yuhadduna Allah wa rasula, suke saba wa Allah da manzansa kuma suke gaba da Allah da manzansa. Kubitu, wannan fi'ili ne madi mabniyu lil majhul.
Don haka kubitu ala wadani fu'ilu, wato an kaskantar da su, an walakantar da su. Na'ibul fa'ilin shine wannan wawun din. In an ce kubita, an walakantar da shi. In an ce kubitu, an walakantar da su. Kama kubita alladhina min qablihim, kamar yadda aka walakantar da wanda suka rigaye su. Ana masa bushara ne da cewa za a walakantar da su, amma sai aka ce an walakantar da su, wato don hankalinsa ya kwanta, kaddara abun ma ya zama kamar fi'ili ne mazi, kamar abun ya faru. Saboda me? Saboda alkawarin Allah subhanahu wata'ala ne, haka sai ya tabbata gare su. Wannan sunna ce ta Allah. Duk wanda ya ce zai ci mutuncin Allah ko annabinsa, Allah yana kaskantar da shi. Kuma ko musulmi ne, idan da ya ce zai taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to daga ƙarshe sai ya kaskanta. Ba a taɓa samun wani mutum da ya wannan bai tuba zuwa ga Allah ba kuma Allah bai walakantar da shi ba. Abu mai sauƙi da zai faru cikin al'umma, duk wanda yake zai taɓa mutuncin manzon sallallahu alaihi wasallam, ko da yana yawa cikin al'umma, ba mai ga mutuncinsa. Inda ana masa kara, daga ranar ba mai ƙara masa kara. Don me? Don ya ci mutuncin wanda ya fi shi daraja, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ko da a cikin wata a ƙasar nan muna da misalai da dama waɗanda suka aibata addini, wasu ma indirectly ne, amma har yanzu wannan illa tana bin su. Saboda musulmi babu dama ka taɓa mutuncin addini ko Ƙur'ani ko Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ga girman ka, sai dai in bai san addinin ba. Don haka sunna ce ta Allah, kubitu, an walakantar da su, bi ma'ana za a walakantar da su, kama kubital ladina min qablihim, kamar yadda aka walakantar, aka kaskantar da wanda suka rigaye su. A baya akwai wanda suka rigaye su sun yi, Allah bai ba su nasara ba. Ina Fir'auna yake yi? Fir'auna ai ya walakantar da addinin Allah, ya yi walakanci zuwa ga addinin Musulunci iyaka. Amma lokacin da ya ga mutuwa, me ya ce? Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana awwalul muslimin. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Fir'auna ya ga walakanci, yana da gata na mulki a duniya, amma a cikin ruwa Allah subhanahu wata'ala ya shigar da shi, ya halakar da shi. Kuma gawarsa Allah subhanahu wata'ala ya batta don ta zama aya ga waɗanda suke masu imani. Falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, don ta zama aya. Da dama sun yi ƙarfi a duniya. Mu duba irin abin da ya faru ga Ƙaruna, da Allah subhanahu wata'ala ya keta ƙasa ya saka shi a cikinta. Saboda me? Saboda walakanci zuwa ga addini. Ya ce innama utituhu ala ilmin indi, akan iliminsa Allah ya bashi dukiya, duk da ya jingina wa Allah, amma ya ɗauka shi ma wani ƙaramin Allah haka yake ji. Bai hana Allah subhanahu wata'ala ya walakantar da shi ba. Don haka sunna ce ta Allah, irin su Fir'auna, su Hamana, irin su Ƙaruna, duk sun yi walakanci wa addini. Kowanne muka karanta tarihinsa a Ƙur'ani za mu ga fama rabihat tijaratuhum, sun yi kasuwancin da ba su ci riba ba a cikinsa. Shi yasa walakantar da addini, duk kuɗin mutum da mulki da matsayinsa, in zai taba Allah ko Annabi, kaskan darajarsa na faɗuwa. Duk kaskancin mutum a duniya na talauci ko rashin mulki, idan ya riƙe Allah da Annabi, Allah yana ɗaukaka shi. Shi yasa Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ke cewa kunna adalla qaumin fa azzana Allah bil Islam wa mahama talabna al-izza bi ghairi islam adallana Allah. Yace da mu muka fi kowa kaskanci a mutane, inji Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Yace da muka yi riko da addinin Musulunci sai Allah ya ɗaukaka mu. Yace a koda yaushe kuma muka nemi ɗaukaka ba ta hanyar Musulunci ba, to Allah zai kaskantar da mu. Babu abun da ke ɗaukaka mutane kamar me? Kamar addini. Babu kuma abun da ke kaskantar da mutane kamar cin mutuncin addini. By implication shine mutum ya ci mutuncin Allah ko annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka Allah ya ce kubitu, an walakantar da su, kama kubital ladina min qablihim, kamar yadda aka walakantar da wanda suka rigaye su. Wa qad anzalna, haqiqa Allah ya ce mun saukar da ayatin, ayoyi, bayyinatin, bayyanannu. Qur'ani a bayyane yake a fili, babu wani iskali a kansa, musamman idan mutum ya hada da hadisai ya gwama, don Allah ya ce wa anzalna ilaika dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Responsibility, amana da mas'uliyya na tafsirin Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ya ce litubayyana lin-nasi, shi yake bayanul lafzi da bayanul ma'ana, yayi bayanin ga ayar a lafazinta kuma ga ma'anan ayar. Duk wannan shi Allah ya bawa.
Shi yasa daga an gwama Qur'ani da hadisi sai ki ga ma'anan ya fito fili. Wa qad anzalna ayatin bayyinat, mun saukar da ayoyi bayyanannu. Qur'ani babu iskali a cikinsa. Duk Qur'ani babu inda Allah ya zo ya ce Allah ba ɗaya ba ne, babu inda Allah subhanahu wataala ya ce Allah biyu ne ko uku ne. Magana ɗaya ce, babu tuka da warware a cikin Qur'ani. Wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. Don haka duk Qur'ani idan muka bi za mu ga akwai sauƙin karantarwa, akwai sauƙin fahimtar ma'anarsa, kuma ba a karanta wani abu da mutum zai ga wai yana warware dan uwansa, a'a, sai dai in mutum bai fahimci addinin ba. Walil kafirina, lalle ga kafirai akwai azabun, azaba, muhinun, tawalakanci. Allah ya kare mu daga kafirci, ya kare mu daga azaba ta walakanci. Na'am.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Yawma yab'athuhumullahu jami'an, rana da Allah yake tada su gaba ɗaya, fayunabbi'uhum, ya ba su labari, bima amilu, da abin da suka aikata a duniya. Ahsahu Allahu, Allah ya kiyaye shi, wa nasuhu, su sun manta shi. Wallahu, Allah, ala kulli shay'in, akan komai, shahidun, mai shaida ne. Wannan aya akan ranar kiyama ne. Ga duk abin da mutum ya yi na cin mutuncin addini ko walakantar da addini ko yi wa addini rikon sakainar kashi ko izgili ga addini, Allah ya ce yawma yab'athuhumullahu, ai bi ma'ana yawmal qiyama yab'athuhumullahu jami'an, Allah zai tada su gaba ɗaya, da ni da ke da kowa da kowa, Allah subhanahu wata'ala zai tada mu ranar kiyama. Amma wannan aya an fuskantar da ita ne ga waɗanda za a tada su dalilin sun saba wa Allah ko kuma sun saba umarnin Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Shine yab'athuhumullahu jami'an, gaba ɗayansu Allah zai tayar. Wanda yake bayyana mana babu wanda zai zo filin kiyama wai ba zai tashi ba, kowa sai ya tashi. Don Allah ya kira jami'an. Malamai suka ce har wanda ba za a yi wa hisabi ba sai an tashe shi. Don akwai wanda ba a musu hisabi za su shiga aljanna, yadkhuluna aljannata bila hisabin wala azabin. Hatta su waɗannan sai an tashe su. Allah zai tada kowa da kowa. Fayunabbi'uhum bima amilu, sai Allah ya ba su labarin abin da suka aikata a duniya. Rana kaza a duniya kayi izgili ga addini kaza, rana kaza kin yi izgili ga addini lokaci kaza, rana kaza ta yi izgili ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi rana kaza. Sai Allah ya ta ba su labarin fayunabbi'uhum bima amilu, sai ya ba su labarin dukkan ayyukansu a duniya. Wannan bai dace baki mamaki ba, tunda dan adam yana aiki da video camera ya yi recording abin da ake yanzu. Gashi duk abin da muke ana ɗauka. In Allah ya sa muna da tsawon kwana, bayan shekara 20 aka kunna, suke ɗauka kaman baki bace kin ga kanki, saboda mai al'amari ya canja. Wani abun ma kin manta da an faɗe shi, ko na manta da na faɗa, ko aran ma ya manta da ya ja ayar. Na'am, amma ana kunna sai shiga ikon Allah, ga munan fa lokacin muna kaza da kaza. Dan a nan shekara 20 kowa ya canja, akwai nisan kwana tabbas. To kula ga wannan, shi yasa in dan adam zai yi wannan yayi recording, me yasa za mu yi mamaki dan an ce Allah zai kiyaye komai ya gabatar mana ranar kiyama? Tunda dai gashi dan adam ne yanzu Allah ya masa baiwa da fasaha, yayi na'ura da ke iya ɗaukan magana ta ajiye na shekaru da yawa. To kenan kin ga Allah subhanahu wataala da ya dan adam din ya bashi fasahar yi, babu mamaki ya zama duk abin da muka yi a duniya Allah ya ce zai kiyaye shi. Fayyunabbi'uhum bima amilu, ya ba su labarin ayyukansu da suka yi, musamman kafirai, babu abin mamaki a cikinsa. Allah ya ce ahsahu Allah, shi Allah ya kiyaye duk abin da suka yi, yana kiyaye, an rubuta da ranar da date da wurin da komai da komai. Ba mamaki don an ce Allah subhanahu wataala ya kiyaye, amma su wa nasuhu, amma su sun manta. Wannan ke bayyana wai shi sa Bahaushe ya ce wai idan maye ya manta, uwar ya ba ta manta ba, ai ba zai ta manta ba. Shi maye da ya ci ya cinye yarinya, Idan ya manta, an ji Bahaushe, wadda ta haifi yarinya za ta manta da an cinye mata ya? Ai ba zai ta manta ba. Ba za ta taɓa manta cewa na haifi wancan an cinye ta ko an kashe ta ko an halakar da ita ba. To ahsahu Allahu wa nasu, su sun saba wa Allah umarninsa, su sun manta sun yi. Ahsahu Allah, Allah ya kiyaye, wa nasu, su sun manta. Alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allah allamul ghuyub. Duk abun da ake a bayyana ne ko a ɓoye ne, Allah subhanahu wata'ala yana kiyaye da shi, ba zai manta ba. Allah subhanahu wata'ala baya mantawa. Allah baya bacci, baya gengedi. La ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Baya mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiya. Allah baya mantuwa. Babu wani abin da Allah subhanahu wata'ala zai manta. Duk ƙarfi na ƙirji da ƙwaƙwalwa da Allah ya baki ko ya bani ko ya bashi, wataran wani mutum zai manta wani abu, amma Allah subhanahu wata'ala baya mantawa. Shi yasa kullum za mu yi aiki na ƙwarai, mu tuna don Allah muke yi. Kullum za mu saba wa Allah, mu tuna girman Allah da ya halicce mu. Mu tuna ran da za mu tsaya gaba gare shi a yi tonon silili. Mu tuna ranar da za mu tsaya gaba ga Allah, watakila mu mun manta mun yi, amma shi bai manta ba. Kullum mutum zai aiki saba Allah, kar ki duba kankantan zunubi, duba girman da kika sabawa. Babu ke ya kawo ki, yayi iyayenki, ya baki lafiya, yayi ki musulmi musulma, ya baki kaza da kaza da kaza da kaza, ni'imomin da ba za ki iya kirgawa ba. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duk ni'imar da kike da shi a duniya, Allah ne ya baki. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Kowace ni'ima daga wurin Allah ne. Na'am, sai ki gane cewa wannan bai dace a ta saba masa ba subhanahu wata'ala. To kullum mu riƙa tuna girman Allah, mu tuna ran da za mu tsaya gaba gare shi, ko mun manta ko ba mu manta ba, tabbas za a tambaye mu akan ayyukanmu daga farko har ƙarshe. Ahsahu Allah, Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye, wa nasuhu, sun manta. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Akan komai da komai Allah subhanahu wata'ala mai shaida ne. Babu wani abin da za a yi da Allah subhanahu wata'ala ba zai ba da shaida ba. Mu ma da kanmu muna ba da shaida a kanmu, gabbai ma na ba da shaida. Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. Ranar da muke rufe bakin su, hannayenmu za su yi magana. Duk abin da hannu ya laifi zai faɗa. Duk inda kafa ta je ta yi sabon Allah, da kanta take faɗa, an je da ni waje kaza, an yi kaza, an yi kaza. Hannu kuma ya ce na kama kaza, na yi kaza, na yi kaza. Duk waɗannan gabbai za su yi magana gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib, Allah ya ba mu ikon yin daidai. Na'am.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Alam tara, baka gani ba, anna Allah, lalle Allah, ya alamu, yana sanin, ma fi samawati wal ma fil ardi, abinda ke cikin sammai da kasai. Ma yakunu min najwa, babu wani ganawa da za a yi ko mitin ko taro, thalathatin, na mutane uku, illa huwa rabi'uhum, face Allah ne na hudunsu da iliminsa da kudurarsa. Wala khamsatin, babu wani taro na mutane biyar da za a yi ko ganawa ko mitin, illa huwa sadisuhum, face Allah ne na shidansu da iliminsa da kudurarsa. Wala adna min zalika, babu ƙasa da haka, ko da mutum biyu ne, wala akthara, ko sama da haka, mutum bakwai ko takwas, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, face iya tare da su a ko ina suke da iliminsa da ikonsa. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su labarin abin da suke aikatawa ranar kiyama. Inna Allah, lalle Allah, bi kulli shay'in, akan komai da komai, alimun, mai ilimi ne.
Wannan aya tana karantar da mu ladubba ne na ganawa ko mitin ko zama da za mu yi, mu yi taɗi ko shawari da za mu yi. Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba, shin baka gani ba, annallaha, lalle Allah, ya alamu, yana sanin, ma fi samawati, duk abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai. Duk Allah subhanahu wataala ya san me ke gudana. Sama guda bakwai ne, a cikin magana mafi inganci ƙasa ma guda bakwai ne. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Yace ƙasa ma misalin su ne, guda bakwai ne. Akwai sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida da ta bakwai. Akwai ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. A cikin kowace sama da ƙasa Allah subhanahu wataala yana da halittunsa da suke rayuwa a ciki. Duk abin da suke Allah subhanahu wata'ala ya sani. Babu wani halitta da za ta yi wani abin da Allah bai sani ba. Yanzu ana tono a cikin ƙasa kawai sai kiga an ciro da gwazarma a cikin ƙasa can ciki. Cikin ƙasa sai a ɗauko gwazarma tana wurin bata mutu ba da ranta, ki ganta ga ta nan fara tana ci tana sha, saboda mai Allah san da ita. Ana tonon rijiya sai a fito da wata halitta a can cikin ƙasa, babu inda take yawo, amma tana wurin Allah yana ba ta abinci yana ba ta abin sha. Saboda mai? Saboda iliminsa ya riski komai da kowa. Mu ne 'yan adam muke da iyaka na ilimi, amma ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala ba yi da iyaka. Babu abin da Allah bai san da shi ba. Ko menene Allah ya san da shi. Shi yasa ya ce alam tara, shin ba ka yi dubi ba? Baiwar Allah, ba kya duba ba, annallaha, lalle Allah, ya alamu, yana sanin, ma fi samawati, abin da ke cikin sammai, wa ma fi ardi, abin da ke ƙasa. Dalilin saukan wannan aya tana da sababin nuzul. Yahudawa wanda suka fi kowa kin musulmai, kamar yadda Qur'ani ya bayyana, latajidanna ashaddan nasi adawatan latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. A garin Madina akwai Yahuda, Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza. Sai suka haɗa kai da munafukai da suke da'awar su musulmai ne, mabiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma sai zama maganar bakinsu ya saba wa aikinsu. Na'am, sai su munafukai suka haɗa kai da Yahudawa suna mitin, suna izgili zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai su kawo masa labari. Shi Annabi yana da zuciya wankakkiya. In ba ka yi wani abin da ya nuna ba gaskiya ba, duk abin da ka gaya masa ya faru da kai sai ya yadda. A jiya ban zo ba, ai ba da lafiya ne, sai ya yadda. A'a, ina neman taimako, ba da abincin da zan cin akwai, sai ya baka ko da kana da shi. Saboda duk mai wankakken zuciya bai cika zargi da wuri ba. Na'am, sai dai in wuta ta kona shi. Amma wanda bai da zuciya wankakkiya, to komai nasa zargi ne, ko menene yana kallon sa a baibaice ne, bai tunanin alheri sai sharri. Ko da ku alherin aka masa ga tunanin to ko dai an rage kaza ne, to ko kaza aka yi aka yi kaza. Amma wanda zuciyarsa ke wanke, matuƙar ba wani abu ya bayyana ba, kullum tunaninsa alkhairi ne. Na'am, sai su zo su ga Annabi damuwa kaza kaza, sai ya ɗauki kuɗi ya ba su, a ɗauki taimako ya ba su, abin da suke buƙata in yana da shi zai bayar. Har suke ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam kunne ne, wato ko mai kunnen zai ji kawai sai ya yadda. Har suka kira shi da wauta, subhanallah wal iyadu billah. Allah yake cewa wa minhumul ladina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. To sai su riƙa yin mitin tsakanin munafukai da Yahudawa, saboda me? A tunanin sun samu common enemy yanzu, ga wani wanda suke ga shine abokin gaba. Munafukai sun shigo musulunci, gangar jikin na musulunci amma zuciyar na waje da musulunci. Yahudawa kuma daman ba sa bukatan wani abu na alkhairi ya faru ga Annabi da sahabbansa radiyallahu anhum, saboda daman Qur'ani ya ce sun fi kowa adawa da kiyayya da hikidu zuwa ga musulmai. To sai su je su yi mitin, idan suka gana sai su zo su ga Annabi sabanin haka. To sai Allah ya saukar da wannan aya: abin da kuke faɗa a wajen taron ku daban in kun yi mitin a ɓoye, abin da kuke zuwa ku gaya masa kuma daban. Shi yasa ya ce ma yakunu min najwa, babu wani ganawa da za a yi. An najwa shine kamar mitin, a zauna a yi mitin, thalathatin, na mutane uku, illa huwa rabi'uhum, face Allah shine na hudunsu. Na hudunsu Allah subhanahu wata'ala, ba da zatinsa ba, da iliminsa.
Mafhum? Tayyib. Saboda in kika ce da iliminsa ya fi tabbatar da mu'ujiza ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ba zai yi ce Allah yana kowane wuri ba, wal iyadu billah. In an ce yana kowane wuri, yanzu sai mutum yadda Allah na cikin masai, Allah ba zai shiga wannan wurin ba. Amma iliminsa yana cikin duk abin da ke faruwa a cikin masai. Kowane wuri akwai ilimin Allah, babu wani abin da zai faru a wani wuri da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala baya wurin. A ko'ina wani abu yake faruwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya san da shi. Shi yasa ma yakunu min najwa, babu wani abin da zai faru min najwa na ganawa, salasatin na mutane uku, illa huwa rabi'uhum, face Allah shine na hudunsu, na'am, da me? Da iliminsa da kuma kudura da yake da shi a kansu. Wala khamsatin, babu wani ganawa da mutane biyar, illa huwa sadisuhum, face shine na nawa? Na shidansu. Wala adna min zalika, kuma babu wani adadi na ƙasa da haka, kamar mutum biyu shine ƙasa da haka, tunda an fara da uku ne. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. To adna min zalika, ƙasa da uku shine nawa? Biyu. Ba za mu ce ɗaya ba, saboda bisa ga ɗabi'a mutum da baya mitin. Ba zai kawai ka zo ka zauna ko ki zauna a falo ba ce mai kice mitin nake yi da ke da ni da kaina muke mitin. Ga ajandun mitin nan, ga buɗe taro, ga chairman's opening remarks, sannan kuma ga abubuwan da za a yi discussing na agenda, sannan kuma ga AOB, any other business, sannan kuma ga closing. Ina mitin ne yanzu. To ke ne chairman, ke ne secretary, ke ne member, ke ne observer. To kin ga sai a ce to ba lafiya. Duk wanda ya zauna shi kadai yake mitin da ajandu shi kadai, ciyaman, sakatare, komai, to gaskiyar magana za mu ce to ko dai akwai wata jarrabawa ne, ba zan dai faɗa ba, baki na alaikum ko. To shine wala adna min zalika. Adna sai a ce biyu, saboda mutum da baya mitin. Wala akthara, babu kuma sama da haka. An kira mafiya yawa shine illa huwa sadisuhum, to sai a ce sama da haka, sai a ce shida zuwa bakwai. In ku biyar ne, Allah na shida da ilimi, to sai a ce na nawa kuma? Na'am, sai a ce na bakwai in kuka zama shida, ko kuma bakwai ko takwas ko tara, shine sama da haka. A cikin wannan aya akwai ladabi na mitin. Daga cikin ladubba na mitin da ake koya shine sunna ta karantar da mu, idza kuntum thalatha fala yatanaja ithnan illa bi idni thalith fa inna dhalika yuhzinuhu. Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce in kun kai mutane uku kuke rayuwa a gida ɗaya, ko kuke rayuwa a ofis ɗaya, ko kuke aji ɗaya, kada guda biyu su koma gefe su yi mitin ɗayan bai sani ba, sai dai an nemi izininsa. A rama za mu yi mitin da Malam Muhammadu tunda mu uku ne, ka ba mu dama mu yi? In ya ce eh, bismillah, to ya yi. In ya ce a'a, to ba za a yi mitin ɗin ba. Saboda mutane uku sai biyu suka koma gefe suna gana aka bar ɗaya, dole ɗaya zai tsargu akwai abin da ake yi. Kuma shaidan bai cika barin mutane ba, dama yake nema sai ya shigo da wata irin abu. Shi yasa ko yare ne, in ba ya zama dole ba, in ku uku ne, biyu kuna jin wani yare, kun iya Yarbanci ko kun iya Fulatanci ko kun iya Ibranci ko kun iya Inyamuranci ko kun iya Kanuranci ko kun iya Larabci, sai ku tsaya kuna yin wani yare, sai ku bar wani bai san me ake yi ba a wurin, kuma da gangan, ba ku kuma nemi izininsa ba. To malamai suka ce wannan ba daidai ba ne, saboda wannan manzo Allah ya ce yana sa ya ji kunci da bacin rai, kuma zai wahala ba a taba haƙƙinsa ba. Shi yasa ko da ta yadda zaki iya gane ɗabi'ar mutane din, in kin iya wani yare sai kika nuna kaman baki iya ba, sai kika shiga cikin jama'a, to zai wahala a zauna awa 1 ko 2 suna magana ba a taba mutuncin ki ba a cikin yaren, sai dai kawai ke ba kya jin me ake yi. Wani ran nan muna magana da shi, ya je wani ofis, yaren da ake shi yana ji, sai nuna musu kan baya ji. A tsaye yake, ko zama bai je takardar, amma kafin ya bi da sanda aka aibata shi. Duk abin da suke yana ji, amma yana ba fa abin da ya na laifi ba komai, kawai ya kai takarda ne a buga stamp a kai, a yi acknowledging, a karɓa. Amma dan shigan da ya yi ba su san shi ba sanda aka ci namansa, kuma aka yi munanan maganganu a kansa, saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam.
Shi yasa addini ya ce idan ku uku ne, kar ku kuskura mutum biyu su riƙa ganawa su koma gefe suna mitin su baɗe, sai dai in ɗayan shi ya ga dama, ko kuma shi ya koma gefe, ko kuma shi ɗayan aka nemi izininsa, muna so mu yi kaza. Wannan ya shafe ku hatta ku iyaye mata, in kun kai uku a gida ko ku huɗu ko abin da ya kama da haka, a riƙa kaucewa koma gefe a maida wasu gefe a riƙa taɗi, bai da amfani. Sai dai in su suka ga dama, ko kuma kawarki ta zo ɗakin ki ku gana, wannan babinta daban, ko ta zo da wata matsala. Amma ku uku sai ku ce mu koma gefe mu yi mitin, sai ku bar ɗaya daga ciki, to ba za ta ji daɗi ba a haka. Shine Annabi yake cewa in kun kai uku to kada biyu su yi banda ɗaya. Wato hatta mitin a musulunci addini ya karantar da mu. Kuma a cikin misalan da aka kawo duka sai aka yi ta ba da wutiri wutiri. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Sai aka kira uku da biyar. Wannan kuma ya ƙara bayyana mana idan za a yi mitin na masu hankali da suke nufin Allah, ba na 'yan duniya masu neman duniya da kuma sharri ba, ana so ya zama adadin ku wutiri ne, shine odd numbers kenan da turanci in ji aran ma, uku ko biyar ko bakwai. Saboda in duka masu hankali ke mitin da suka san ya kamata, in aka ce ku shida ne, za a zo kan wata matsala sai uku su ce e, uku su ce a'a, sai a rasa da za a yi. Amma in ku uku ne, ɗaya ta ce e, ɗaya ta ce a'a, to sai a duba wanda ta shiru, sai ce ke kuma mai fahimtar ki. A cikin sauƙi sai da ka dalilin da ke goyon bayan na'am ɗin ko a'a ɗin, sai ki ga duka an fahimta, an ɗauki matsaya. In ku biyar ne, biyu na iya cewa e a yi kaza, biyu su ce a'a, to sai a koma ga wanda ta yi shiru, ke mai fahimta? Wannan shirin da ta yi sai Allah ya mata baiwa da fasaha, sai ta rinjayar da ɗaya a cikin wannan saɓani na biyu, sai da an samu mutane uku na da fahimta ɗaya, biyu sun ɗauki kaza. Ko da don adadin uku, tun da manufar ɗaya ne, biyu na iya amincewa su goyi bayan abin da guda uku nan suka faɗa. Amma na ce na mutanen ƙwarai, in mutanen banza ne, ana iya samun mutum 100 ma su yi mitin ɗin kuma duk su goyi bayan barna ɗin, su goyi bayan aje a halakar da wane, ko a yi sata, ko a ci amana. Duk wanne yana iya faruwa. A cikin ɗarin ba wata a samu mutum ɗaya ne na ƙwarai ya ce kai, mu ji tsoron Allah fa, bai dace ba. Sauran su ce kai, ba wani kaza kaza, sai a haura masa. To yasa malamai sai su ce a cikin ganawa na mutanen ƙwarai waɗanda Allah suke nufi da ganawan kuma suna neman mafita daga wurin Allah ne, ba wai ganawan buƙatar kansu da kansu ba ne. In ba haka ba, ai an yi gana mutane tara ma aka yi mitin aje a kashe Annabi Saleh. Wa kana fil Madinati tis'atu rahat yufsiduna fil ardi wala yuslihun qalu taqasamu billahi. Su tara ne, amma ba duk mitin din ittifaki akai akan ayi barna. Kin ga an samu witiran, amma bakin su ɗaya ne, shine aje ayi laifi. Ana iya samu. Bayan nan mu duba ashabul janna, inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunha musbihin wala yastathnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika hum na'imun fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin an ighdu ala harsikum in kuntum sarimin. Dukkan su bakin su ɗaya, tunda ba Allah suke nufi ba a wannan lokacin. Har daga ba mutum ɗaya ne a cikin su mai hankalin Allah ya ce qala awsatuhum alam aqul lakum laula tukadhibun. Mai hankalin su ya ce da ban ce musu, ban ce muku kar ku yi wannan abin ba, ai na gaya muku, amma ga abin da ya faru. Mitin suka yi su je su ɗebe amfanin gonansu a dare, kada ma talaka wani ya samu rabo a ciki, ba sa ma maganar zakka. Suka gama mitin a dare, za su je su ɗebo amfanin gona kada wani ya roƙe su ko wani ya ci albarkaci. Suna zuwa gona suka samu ta ƙone. Saboda me? Saboda duk mitin din akan rowa aka yi shi. Shine qala awsatuhum, mai hankalinsu mai hangen nesa ya ce alam aqul lakum laula tusabbihun, daman ban gaya muku ba, ai na gaya muku ba a haka. Shi kadai ne ke da fahimta ta daidai. To ba wai ana ɗaukan wutirin kawai a kowane mitin ba ne, a mitin ɗin bayin Allah na ƙwarai da suka nufi Allah kuma suke neman mafita a wurin Allah. To a nan ana son samun kaman adadi na wutiri in za a yi taking decision, za a ɗauki matsaya, mutum uku ne ko biyar ko bakwai ko tara. Wannan zai taimaka mutum ɗaya da ya ƙaru a kai yana iya rinjayar da fahimta idan ya zama an rabu daidai wa daida. Mutum uku wannan e, wannan a'a, to na uku sai ya hukunci. Mutum biyar, biyu sun ce e, biyu sun ce a'a, na biyar sai ya hukunci. Mutum bakwai, uku sun ce na'am, uku sun ce a'a, sai na bakwai ya hukunci. To shi sa aka kira ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah subhanahu wa ta'ala Yana tare da su a duk inda suke, bi ma'ana iliminsa yana tare da mu da kudurarsa, babu abin da za mu yi Allah subhanahu wa ta'ala bai sani ba. Thumma yunabbi'uhum, sannan bayan nan idan suka je lahira zai ba su labari bima amilu, da abin da suka aikata, yawmal qiyama, ranar tashin kiyama. Duk abin da suka aikata Allah zai ba su labari. Shi haka su ce mali hadal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha fawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Mutum zai ga littafin su ce wani irin littafi ne wannan, bai barin komai da komai, duk abin da mutum ya a bayan ƙasa littafin ya kiyaye. Kuma a ce mutum ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha wa la taziru waziratu wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Don haka duk abin da muke ana rubuta shi, magana na faɗa ko kika faɗa ko ya faɗa ana rubutawa, abin da muke sauraro ana rubutawa, abin da muke kallo ana rubutawa, abin da muke kudura a zuciyarmu ana rubutawa. Wannan amfaninsa shine sa mu kulla alheri ba sharri ba, mu faɗi alheri ba sharri ba, mu tuna alheri ba sharri ba, mu kalli alheri ba sharri ba, mu saurari alheri ba sharri ba. Don dukkan waɗannan gaban za su tsaya gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala su yi shaida gare mu ko a kanmu, gare mu cikin alheri, a kanmu a cikin sharri. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga aikata sharri a kowane hali muka samu kanmu a ciki. So da haka thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama inna Allah, lalle Allah, bi kulli shay'in alim, akan komai da komai Allah mai ilimi ne. Ba mu da kokonto ilimin Allah ya gama komai da komai. Na'am.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Na'am. Allah ya ce alam tara, ba ka yi dubi ba, ilal ladina, zuwa ga waɗanda nuhu aka hana su, anin najwa, daga yin mitin ɗin nan, thumma yaquluna, sai suka koma, limanuhu anhu, daga abin da aka hana su aikatawa, wa yatanajawna, suna ganawa, bil ithmi, da zunubi, wal udwan, da zalunci, wa ma'asiyati rasul, da kuma saba wa manzon. Wa idza ja'uka, in sun zo wajenka annabi, hayyauka, su gaishe ka, bi malam yuhayyika bihi Allah, da irin gaisuwar da Allah bai maka ba. Wa yaquluna, suna cewa, fi anfusihim, a cikin kawunansu, laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, inda musuluncin gaskiya ne ai da Allah ya mana azaba da abin da muke faɗa. Hasbuhum jahannamu, a gaya musu makomasu ita ce jahannama, yaslaunaha, za su shige ta, fa bi'sal masir, al'amari makoma ta lalace ta zama jahannama. Ni da ku Allah ya kare mu daga wutar jahannama. Wannan aya daga baya da suke gana tsakanin munafukai da kuma Yahudu a garin Madina, Allah subhanahu wata'ala ya hana su cewa kar su riƙa yin wannan gana, saboda duk ganawan ta ta'allaka ne da cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci cutar da shi a mutuncinsa, wani lokaci cutar da shi a addininsa, wani lokaci cutar da sahabbansa. Sai Allah ya hana wannan ganawa tsakanin munafukai da Yahudawa. Kuma aka karantar da mu ladabin ganawa shine kada mutum biyu su gana su bar na uku a gefe.
Wannan shari'a ba ta yadda da haka ba. In ku uku ne, ku riƙa tabbatar da cewa kuna tare da juna ko kuma kun nemi izinin wani ko wata gabanin ku gana. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ya ce alam tara, baka gani ba, baka yi dubi ba, ilal ladina, zuwa ga waɗanda nuhu, aka hana su. An hana su, wannan ma asali fi'ili ne mudari mabni majhul. An hana su anin najwa, daga ganawa, daga yin irin wannan mitin din. Thumma ya'uduna, sai suka koma, limanuhu anhu, daga abin da aka hana su. Da aka ce su daina sai suka daina, bayan ɗan lokaci sai suka koma suka ci gaba da ganawa na zamantakewa tsakanin munafukai da Yahudawa. Allah ya ce wa yatanajawna, suna ganawa, bil ithmi, ganawa na zunubi, wal udwan, da zalunci, wa ma'asiyatin rasul, da kuma saba wa manzon, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan abu uku ne a ganawa. Zunubi shine abin da ake tattaunawa a wurin, sabon Allah ne. Na biyu zalunci, al'udwan, saboda abin da ake yi ana gana ne don a cucuwa ne ko a zaluncuwa ne ko a walakantar da ne. Wa ma'asiyatin rasul, kuma ana ganawa ne da ya zama sabawa ne na karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu uku ne a ciki. Shi yasa duk ganawan da za a yi, mitin za a yi, za a baki gayyatar mitin ne, taron mitin ne, a tare za ka je, in dai jama'ar da baki san addinin su ba ne, ki san bai me ajanda. Saboda akwai mitin din da zuwansa haramun ne. Duk wanda za a yi al-ithm wal udwan wa ma'asiyati rasul haramun ne. Amma mitin da ya halatta a je, a ran Allah ya gaya mana irinsa a cikin Suratun Nisa'i. Nemo mana aya don ko la khaira fi kathirin min
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi a cikin mafiya yawan ganawansu mutane, mafiya yawan meetings da ake, Allah ya ce babu alheri a ciki. Illa, sai dai man amara bi sadaqatin, wanda ya umarni a meeting da sadaka, cewa mu je mu yi aikin sadaka, aw ma'arufin, ko wani abu kyakkyawa wanda Qur'ani da sunna suka amince a yi, kamar mu yi meeting mu taimaki marayu, mu yi meeting mu taimaki IDPs, mu yi meeting mu gina masallaci, mu yi meeting don a buɗe islamiyya, mu yi meeting don ai kaza da kaza. Au islahin bainan nas, ko mu yi meeting wance da wance ba sa magana, sai mu yi meeting ya za a yi sulhu tsakanin su, yaya za mu gyara tsakani ba mu bata ba. Allah ya ce waɗannan su ne meeting da ya dace ki je ko na je ko ya je. Wa man yaf'al dhalika ibtiga amradatillahi fa sawfa nu'tihi ajran azima. Duk wanda ya je irin waɗannan meeting guda uku da muka kira, na sadaka ko kyakkyawan aiki ko sulhu tsakanin musulmai, duk wanda ya don neman yardar Allah, Allah ya ce a ce za a bashi lada mai girma. Duk wanda ya don yardar Allah, to akwai lada a wurin Allah. A kenan irin wannan meeting ma ya dace mu je ne. Don haka Allah yake cewa wa yatanajawna bil ithmi wal udwani wa ma'asiyatir rasul wa idza ja'uka, idan suka zo wajenka annabi, su munafukai da Yahudawa, hayyauka, ɗabi'a sai su gaishe ka, bima lam yuhayyika bihi Allah, da irin gaisuwar da Allah bai maka ba. In suka zo wajen annabi sai su ce masa sallama, sai su ce assamu alaika, assamu alaika. Ma'anan assamu shine almautu alaika, wato mutuwa a kanka, wato Allah ya kashe ka da gangan. Shine yalwuna bi alsinatihim, suna karkata harshe su ce assamu, sai ya ɗauka kamar assalamu alaikum ne. Assamu alaika, assamu alaika, mutuwa a kanka ko dutse a kanka. Mutuwa ma ya fi tabbata da assamu. To annabin suka faɗa haka, in ya gane sai ya ce wa alaikum, da kanku, sai ya shiru. Nana Aisha kuma suka zo suka yi wata ran sai ta fusa da suka ce assamu alaika, sai ta ce musu wa alaikum wa la'anatullahi alaikum wa ghadhuhu alaikum, duka ta hada. Kuma a kanku, kuma Allah ya tsine muku, kuma Allah ya kushe da ku. Annabi ya ce ai yayi yawa Nana Aisha, ai abin yayi yawa mana, a bari akan wa alaikum mana. Ta ce a ƙara musu da annabi.
Saboda in suka sai ce assamu alaika, sai su maka gaisuwar da bima lam yuhayyika bihi Allah, gaisuwar da Allah bai maka ba. Yadda Allah yake gaishe shi sai ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shine amincin Allah ya tabbata ya kai wannan annabi da rahamar Allah da albarka. Assalamu alaikum ahlal bait. Wannan sai hada da shi da iyalansa gaba ɗaya sai a musu sallama. Wannan shine gaisuwar Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, shine ya tabbata a musulunci. Wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Amma inda sun yi gaisuwa mai kyau sun ce assalamu alaikum, shikenan da za a iya amsa musu. Amma sai su ce assalamu alaika, shine bima lam yuhayyika bihi Allah. Wa yaquluna fi anfusihim, sai su riƙa cewa a rayukansu laula yu'adhibuna Allahu bima naqul. Ai da annabin gaskiya ne, da muke cewa mutuwa a kanka, ai da Allah mana azaba, kaga ba abin da ya faru gare mu, lafiya ba muke kara ga mu kyankyam. To kenan su suna nema su yi justifying, suna ga aikin da suka yi halal ne tunda Allah bai halakar da su ba. Sai Allah ya ce a ce musu hasbuhum jahannam, madakata su shine wutar jahannama. Ba an rabu da ku ba ne, ba a manta ba. Fa bi'sal masir, yaslawnaha, za su shige ta, za su shiga wutar jahannama. Fa bi'sal masir, makoma ta yi muni ta zama wutar jahannama ne ga mutum. Wanda yake bayyana mana cewa idan za mu yi sallama sai mu yi mai kyau, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. In kin yi wa musulmai sallama, assalamu alaikum lada 10, assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu lada 30. Amma bai tabbata ba a sunna ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, wannan ta'ala ba a sawa, sai a cire shi kawai, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu, haka annabi yayi. In kin kara ta'ala din ma'anar iya da kyau, amma sai mutum miki annabi bai yi ba, yayi kuskure kike masa gyara ko yaya? In baki da ya kuskure ba sai ki yadda shi yayi. To wannan abin da ya tabbata a sunna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. In kabarinsa aka je a Madina ana ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Ababakarin, assalamu alaika ya Umar, a musu sallama sai a wuce. Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Za mu dakata a nan, in Allah ya kai mu ranar Asabar insha Allah muna cikin rayuwa za mu tashi akan aya ta 9, ya ayyuhal ladina amanu idza tanajaytum. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.